A maganar nake so in ta ƙarshe game da katin zaɓe, yana ji liman satin da ya gabata, Malam Gambo, na ga ya ta magana, yana ta jan hankalin mutane game da abin da ya shafi katin zaɓen nan. To mu za mu iya abin da za mu iya ne. Mu dai abin da muke iya shine mu ankarar da mutane, mu kuma nuna musu abin da ya zama wajibi a kansu. Ba don kuma saboda Annabi ya ce duk wanda ya ga wani abin da zai cutar da al'ummarsa ya shiru, ya ci amanarsa. So ina da magana biyu kan katin zaɓe. Magana na farko, mutanenmu kan abin da ya shafi katin zaɓe har yanzu ba ma jin kira. Har yanzu ba ma jin wa? Ba ma jin kira. Mutanen da nake interview da su, muke magana da sai ka ji mutum ya ce shi na farko bai da katin zaɓen, na biyu kuma bai ma da sha'awar zaɓe wannan karan. Ta. Idan baka san halin da kake ciki ba, to ya kamata ka sani yanzu. Ɗaya daga cikin ɗalibanmu yana ban labari, ya ce min ya je wajen yin katin zaɓen nan. Na ce ka samu? Ya ce bai samu, amma ya ba da sunansa. Ya ce 12 na dare aka ce ya tafi. Ya je 12 na dare ya ba da sunansa, ko zai zo ƙarfe 5 na asuba ne a masa, ana ta mashi da yawo da hankali. Na ce da ka je wajen wannan katin zaɓen, mutanenmu adadinsu nawa ka gani a wajen, kiristoci nawa ka gani a wajen? Sai ce mutanenmu duka ba su wuce 30 ba, kiristoci kuma sun haura 100 masu yin katin zaɓe. Saboda su yanzu abin da ya sa suke yanzu duk coci-coci an musu huɗuba, kuma huɗubansu tana zuwa ɗaya, da wanda ta bayyana da wanda bata bayyana ba, kan cewa kowanne ya je katin zaɓe. Sannan kakaf ɗinsu sun haɗa kai za su zaɓi Peter Obi. Kakaf ɗinsu, wannan ita ce fatawar duk kiristocin Najeriya hakan. Kowane kirista ba a yafe mashi ba sai ya yi katin zaɓe, so suke su kawo Peter Obi ya zama wa? Ya zama shugaban ƙasa. Suna so su gwada wani abu ne a Najeriya. Abu biyu suke so su gwada. Na farko, gwajin da za su yi shine yawan mu yana nan har yanzu ko ya an rage shi ta fuskan yaƙin Boko Haram da bandit. Tunda kullum kashe mu ake. Yanzu ana tunanin kila population namu yayi ƙasa. Na biyu, da kuma mutanenmu da suke cewa ba za su yi wa ba, ba za su yi zaɓe ba. To kaga mutanen da suke cewa ba za su yi zaɓe ba, kaga a wannan mataki sun rage mana yawan ƙuri'un da za a samu. Mu kuma kaga su fa a cikin kiristocin ɗaya suka tsayar kuma ya ɗauki mataimakin sa wa Kirista don su nuna maka cewa su da gaske suke yi. Ga ma mu wa musulmai fa, ga Bola Ahmed Tinubu musulmi ne, ko a ta can wajen ya samu matsala. Ga Atiku Abubakar musulmi ne, ga kuma Kwankwaso. Yanzu gaba ɗaya mu musulman nan za mu kasa ƙuri'unmu gida uku. Daga mai zaɓen Bola Ahmed Tinubu sai ba zaɓen Atiku sai mai zaɓen wa Kwankwaso. Su kuma gaba ɗaya sun haɗe kai har da kiristocin arewa. Su kuma kiristocin arewa abin da suka tsara, in dai ba za a ɗauko Kiris, in dai Bola Ahmed Tinubu ba zai ɗauko Kirista daga arewa ya zama mishi mataimaki ba, to kakaf za su yi Peter Obi ne, kuma za su ba ku mamaki. To in baka san halin da kake ciki ba ka sani. Kuma ai da gwaji ake iya yin nasara. Kun gwada shugabannin baya, ku gwada na yanzu man. Kun bari kawai kun zo kun zube kuna ta tunanin, to wallahi ina gaya muku wannan magana, idan kuka bari mutanen nan suka yi wani abu a ƙasar nan, to ƙasƙanci dai har yanzu ba ku ga kaso mai yawa ba, kaso mai yawan na nan zuwa. Sai kun ga an nuna muku wariya wajen ɗaukan aiki, sai kun ga an nuna muku ba wani abin da za ku iya samu wata na amfani a ƙasar, kuma yaƙa ku za a yi, kuma kisa da ƙarar da ku yanzu aka fara, domin shine target ɗinsu. Saboda haka muna kira zuwa ga 'yan uwa musulmi game da abin da ya shafi katin zaɓen nan. Wallahi muna gaya muku gaskiya, mun san abubuwan da ku ba ku sani ba.